Turƙashi, da alama dai ƙungiyoyin ECOWAS, Najeriya da kuma wato ƙasar Faransa sun fara haƙura da kuma wato dangana dangane da juyin mulkin Nijar, domin kuwa a yanzu haka satin da ya gabata ne Janar Tiani Abdurrahmani ya rantsar da manya-manyan lauyoyi da kuma alƙalan jamhuriyar ta Nijar, wanda ana ganin hakan dai yana nuni da cewa mulkin sojin ya tabbata a jamhuriyar Nijar kenan, maimakon wato wa'adi da ake ci gaba da basu. Sai dai babban matsalar ita ce barazanar takunkumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babban dalilin da yasa ake ganin cewa yanzu haka dai sojojin na Nijar ƙalubalen da ke gabansu shine kawai takunkumi. Sai dai za a iya cewa yanzu haka hankula sun karkata ne dangane da makomar ta sojojin na Nijar, wanda dai za a iya cewa in ba ku manta ba, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya, ya bai wa sojojin wa'adin wato wata 9 cewa ya kamata a ce sun mai da mulki hannun farar hula. Da dama daga cikin dai al'ummomin Nijar ɗin na goya ma sojojin na Nijar baya, wanda ko a kwanakin baya an samu hatta 'yan makaranta wato sun gudanar da zanga-zangar lumana a ofishin wato a ECOWAS ɗin da ke Nijar, wanda ake ganin cewa an dai wannan zanga-zanga ne domin samun sassauci ko kuma cire takunkuman da aka kakaba ma ƙasar tasu. Hankula dai na ci gaba da karkata ne dangane da sabbin naɗe-naɗe da kuma wato rantsuwar da wato sojojin ke gudanarwa a fadar gwamnatin tasu, wanda kuma ake ganin cewa hakan na da wata alaƙa da wato tabbacin cewa sun nuna ma duniya yanzu haka dai Nijar ta samu 'yancin kanta, sai dai ƙalubale kuma da take fuskanta. Masu ƙorafi kan basussuka kuma da ake bin jamhuriyar ta Nijar, wato ana nuni da cewa akwai matsala, ba lalle ne yanzu jamhuriyar Nijar ta iya biyan basussukan da ake binta ba. Akwai makirci dai da Turawa ke kulla ma irin ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasar Faransa da za a iya cewa takan jibge sojojinta da kuma wato mulkin mallaka ga ƙasashen Afirka. Yanzu haka dai ana ganin cewa nan da wasu shekaru kalilan Nijar ɗin ka iya biyan kuɗaɗen da ake binta, musamman ma haɗa wato ko kuma ƙulla alaƙa da kamfanin ƙasar China domin haƙar ma'adanai a Nijar ɗin, wanda in ba ku manta ba a baya dai jamhuriyar ta Nijar ta haɗa kai ne da wato Nijar wato sojojin Faransa, ko kuma a ce wani yanki na wasu kamfanoni da ke France wanda su ne suke haƙa wancan ma'adanai. Sai dai kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. A lokacin da suke haƙar waɗancan ma'adanai, ana dai ganin cewa irin kuma halin da Nijar ɗin ke shiga, musamman ma a ɓangaren rashin tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin. Wannan shi yasa tsarin wato ya dawo sabuwar ta wanda ministan Nijar ɗin Mr. Lamine Zeine ya jagoranta domin dai ganin cewa an sabunta kwantaragen haƙar zinare da ma'adanai a Nijar, amma ta ƙarƙashin kamfanin ƙasar China. Kamfanin dai na ƙasar China zai yi aiki da jamhuriyar ta Nijar domin dai kawo wato a sauyi a ɓangaren haƙan ma'adanai da kuma samun kuɗaɗen shiga, wanda hakan na iya taimaka ma jamhuriyar ta Nijar domin kawar da wato matsalolin talauci da kuma basussuka da ake binta. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.